أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana tawfiki, ya buɗe ƙirjinmu, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu ikon fahimtar ma'anonin ayoyin Alƙur'ani da aiki da su. A jiya mun yi tafsirin Suratul Fatiha, yau kuma insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin tafsirin Suratul Baqara kai tsaye. Suratul Baqara sura ce madaniya, ita ce sura ta farko da ta fara sauka a Madina a wajen jumhurin malamai. Banda aya ɗaya kacal, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ku ji tsoron ranar da ake mayar da ku a cikinsa zuwa ga Allah, sannan a sakawa kowane rai da abin da ta aikata, sannan ba za a zalunce su ba. A sakawa kowace rai da abin da ta aikata, ko kuma mu ce a sakawa kowane rai da abin da ya aikata, alhalin ba za a zalunce su ba. Saboda annafsu a wajen Laraba mu'annas ce, a wajen kuma Hausa mu kuma muzakkar ce. Almuhim, Suratul Baqara ita ce farkon sura da ta sauka a Madina, kuma tana kunshe da abin da ya shafi ahkam galiban. Tana ɗaya daga cikin surori waɗanda suke kunshe da ahkam. Mafi yawan ayatul ahkam da ke cikin Alƙur'ani suna cikin Suratul Baqara da Suratul Nisa. Waɗannan surorin guda biyu su ne surorin da suka fi kowace sura ɗibar kaso mai tsoka na al'ayatul ahkam. To saboda haka sura ce da take kunshe da alkhairai masu yawan gaske. Shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kwashe shekara 12 yana haddace Suratul Baqara tare da tafsirinta da hukunce-hukuncenta. Haka ɗansa Abdullahi Ibn Umar shi kuma ya shafe shekaru 8, kamar yadda ainihin wato al-Imam al-Qurtubi ya hakaito hakan a cikin tafsirinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce alif lam mim. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan waɗannan haruffa alif lam mim, tare da cewa sun yi ittifaki akan cewa alif lam mim ba kalma bace, haruffa ne aka haɗa. An ɗauko wasu haruffa ne, abinda ake cewa acronyms da Turanci, a ɗauko wasu haruffa amma a ishara da wata ma'ana. To malamai sun yi saɓani akan alif lam mim. Abinda jumhurin malaman tafsiri suke akai, alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah kaɗai ne ya san me yake nufi da alif lam mim. An ruwaito wannan daga Sayyidina Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali. Kenan ittifaqi ne na a'immatul arba'a, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali. Haka daga cikin sahabbai Abdullahi ibn Mas'ud shi ma na tare da su. Ina so in fa'idantar da mu wata fa'ida ta ilimi anan. Galibi zamu ga Abdullahi dan Mas'ud yana tare da ra'ayyukan Sayyidina Umar. Wato Abdullahi dan Mas'ud ɗalibin Sayyidina Umar, yana matuƙar ɗiban ra'ayyukan Sayyidina Umar, yana juyawa tare da ra'ayinsa a masaloli da yawa. Kamar yadda in tafsirin mu yayi tsayi a gurare da dama, zamu ji cewa Sayyidina Umar ya saba wa sahabbai a masaloli da dama, amma Abdullahi dan Mas'ud bai saba musu ba. Ya ainihin ya goyi bayan Sayyidina Umar a cikin tafsirin wannan aya ko a cikin wannan mas'ala, wallahu a'lam. To saboda haka a'immatul arba'a, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sun tafi akan cewa alif lam mim Allah ya bawa kansa sanin abin da yake nufi. Suna da ma'ana, amma Allah shi ya san me yake nufi da haka. Haka Abdullahi dan Mas'ud, haka daga cikin tabi'ai Amir ibn Sharahil ash-Sha'abi, haka zamu ga ainihin Sufyanu Thauri, duk waɗannan sun tafi akan cewa alif lam mim Allah ne kaɗai ya san me ake nufi. Wannan shine abin da ya fi shahara, kuma shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri kamar su Suyuti a cikin mai Jalalaini, wanda ya fara littafin Tafsirul Jalalaini, Imamul Mahalli, wanda Jalaluddin Suyuti ya karasa. Magana ta biyu, akwai masu cewa alif lam mim ba shi da wata ma'ana kwata-kwata, kawai an sa ne hakan dan, ba shi da wata ma'ana. Wanda ya faɗi haka kowaye shi, yana nufin a littafin Allah akwai abin da ba shi da ma'ana. Shi kuwa littafin Allah gaba ɗaya littafi ne da yake kunshe da ma'anoni, babu wani abu wanda yake wasa ne a ciki, babu wargi Alƙur'ani. Da haka duk wanda ya ce a cikin Alƙur'ani akwai abin da ba shi da ma'ana, ya munanta ladabi ga Allah, ya munanta ladabi ga addinin Musulunci. Magana ta uku, su ne masu cewa alif lam mim abin da ake nufi wato sunaye ne na Allah subhanahu wataala. Alif din na nufin Allahu, lamun din na nufin Al-Latifu, mimun din na nufin Al-Majidu. Yayin da wasu malamai, magana ta huɗu kuma ma, wasu malaman suka ce alif lam mim sunaye ne na sura. Sunaye ne na sura, kamar da akan ce suratu Hamim, suratu Nun, suratu Sad, to gaba ɗaya su masu alif lam mim sunan sura ne.
Daga cikin maganganun da aka yi, akwai maganar da ita ce mafi ƙarfi daga cikin maganganun malamai, shine kalmar alif lam mim na ɗaya suna da ma'ana. Na biyu, malamai sun san ma'anar abin, ko kuma a ce wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da alif lam mim hurufun ne aka zo da su littahaddi, wato haruffa ne da aka zo da su don a ƙalubalanci waɗanda suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙagi alƙur'ani. Kafirai suna cewa annabi ƙirƙira yi. To su masu faɗin larabawa ne, kuma ƙur'ani da larabci aka saukar. Tunda iya magana ne yasa annabi ya ƙago, su ma su ɗauka su ƙaga. Suna da mutane masu balaga, masu fasaha, mawaƙa, haziƙai, gwanaye a zance, ga alif nan, ga lamun nan, ga mimun nan, su ma su ɗauka su ƙirƙiro. Wannan maganar ita ce magana mafi ƙarfi daga cikin maganin malamai, kuma shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi rinjayar, kuma zuwa ga haka Allamatu Ibn Kathir, ɗalibin Ibn Taymiyyah, shi ma zuwa ga haka ya karkata. Idan ka duba dalilai da suka kawo, babu shakka zaka samu kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya kafa hujja da hakan, cewa in ka duba abin ta fuskar siyaki zaka fahimci cewa wannan ita ce ma'ana. Kuma da wannan ma Ibn Jarir ya kafa hujja, shine in ka duba siyakin ayoyin, duk inda a harfan zance, duk inda aka ambaci alif lam mim ko hamim ko sad ko nun ko sad da ire-irensu, zaka samu an ambaci alkitab ko kuma alkalam galibi a gaba. Wato da zarar an ambaci waɗannan haruffa sai ambaci littafi, don a nuna maka cewa wanda ya ce annabi kirkira yi, su ma gashi nan su kirkira. In sun gajiya to zalikal kitabu la raiba fihi. Misali kamar faɗin Allah subhanahu wataala alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ce nazzala alaykal kitaba. Faɗin Allah madaukakin sarki sadi wal qur'ani dhikr nun wal qalami wa ma yasdurun alif lam mim sadi kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min. Almuhim, zamu ga duk a cikin waɗannan ayoyi da makamantansu, bayan Allah ya ambaci waɗannan harfa, to kuma ya ambaci alkitab don ya nuni da cewa wannan littafin Allah ne ya saukar, ba kirkira aka yi ba. Wanda duk ya ce kaga aka yi, shi ma ya ɗauka ya kaga. Da haka ake kiransu da suna alhurufut tahaddi, duk da yake sun fi shahara da al-ahruful muqatta'a, saboda harfa ne yankakku aka ɗauko aka haɗa, kowane harafi zaman kansa yake, ba wai kalma bace. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan nan yace zalikal kitabu, wannan littafi ne, la raiba fihi, babu shakka a cikin sa. Kalmar zalika ismul ishara ne lil ba'id, abin da yake a nesa. To sai dai larabawa suna istiqradi, su aro wata kalma a madadin wata. To kalmar zalika da hadha, sukan aro kalmar hadha su sata a wajen zalika, zalika a wajen hadha. Sukan ce zalika bi ma'ana hadha, sukan ce hadha bi ma'ana zalika. Duk da yake akwai wani gharadi na balaga, ba na so in yawaita magana akan wasu bangarori na ilimuka, saboda waɗanda suke yan koyo ne, yan farau ne, kada su rikice. Da haka abu mafi sauƙi, zalika anan tana nufin hadha, duk da yake zalika tana nufin wancan, amma a nan gurin a Ƙur'ani zalika tana nufin hadha. Zalika likitabu, wannan littafin, la raiba fihi, babu shakka a cikinsa. A nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore yiwuwar a samu kokonto a cikin Alƙur'ani mai girma, domin kalmar arraibu ana nufin kokonto, shakka. Duk da yake akan ce arraibu a wani lokacin ana nufin tuhuma, kamar yadda Jamilu yake cewa game da masoyarsa Buthaina, yake cewa taqulu Buthaina arabtani faqultu laha faqultu kilana ya Buthaina muribu. Taqulu Buthaina ya Jamilu arabtani faqultu kilana ya Buthaina muribu. Buthaina take cewa ya kai Jamilu, kana tuhumata ne ko tuhumata kake? Sai ce ya ke Buthaina, dukan mu masu tuhumar juna ne, kowannen mu mai tuhuma ne ga ɗayan. Domin a babin soyayya wani lokacin akan samu zargi ya faɗo idan kishi ya tsananta. Almuhim, abin da nake so in kai a gare shi shine kalmar arraibu a larabci takan zo da ma'anar tuhuma. To idan muka duba muna iya fassarawa mu ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan alqur'anin ba tuhuma a ciki. Babu shakka akwai talazum tsakanin ma'anonin duka, domin duk inda kake da kokonto akan abu, kana da tuhuma akan abu. Ta yiwu wannan abun haka yake, ta yiwu ba haka yake ba. To shi alqur'ani la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Ubangiji yace hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah.
Masu tsoron Allah a nan, Allah da kansa ya fassara su da cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani da gaibu. In an ce al-ghaibu, shine ma ghaba anin nas, duk abin da ya fako daga mutane. Waɗanda suke imani da gaibu ya hada da alwuta, ya hada da aljanna, kai ya hada da samuwar Allah da yiwuwar tashin alkiyama da azabar kabari, duka waɗannan gaibu ne. Yadda da hakan yana cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani da gaibu, wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suke ciyarwa. Cewarsa allazina yu'minuna, yu'minuna a nan bi ma'ana yusaddiquna. Kalmar al-iman idan ta zo mutlaqan a Qur'ani ba tare da an yi adafin al'amalu akan ta ba, tana komawa zuwa ga al-iman, wanda yake shine ma'anar qaulun wa ma'amalun wa i'tiqadun wa tasdiqun bil arkan. Wato ka faɗa a baka, ka yadda a zuci, sannan gabbai su gaskata, sai zamanto al-imanu qawlun ne wa amalun, yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi nuqsani. Imani ƙuduri ne a zuci da kuma furici a baka baka da kuma gaskata hakan da gabbai. Imani na ƙaruwa idan da'a ta ƙaru, yakan ragu idan da'a ta ragu. Wannan idan an yi itlaqin kalmar imani kenan. Amma an ce allazina innal ladhina amanu, sai aka ce wa amilus salihati, to al-iman yana ɗaukar ma'anar at-tasdiq ne a nan. Al-iman yana komawa ne da ma'anar at-tasdiq. Al-amal salih shi kuma yana komawa zuwa ga ma'ana wacce take ta aiki da wannan ayyuka ne tafasil na shi imani din. Shi yasa malamai suke sanya al'amal a cikin musamman iman, kamar yadda za mu samu Imam al-Bukhari ya a cikin Kitabul Iman ya kawo dalilai da suke karfafar hakan. Almuhim, Allah da ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani da gaibu, sun gaskata, sun yadda zuci da baki haka yake. Ka gani, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah. Kalmar as-sala a nan gurin, ma'anar as-sala a lugha takan zo da ma'anar addu'a. Salla fulanun bi ma'ana da'a, kamar yadda ainihin wato Aisha yake cewa taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a alayki mithlu alladhi sallaiti faghtamidi nawman, a wata ruwayar aynan, faghtamidi aynan ko faghtamidi nawman, fa inna li janbil mar'i muttaja'a. Yake cewa taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan, na yi kusan in yi tafiya, ina dab da zan yi wata tafiya, sai ‘yata ta zo take cewa da ni, ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a, Allah ka nisanta mahaifina da ciwuwuka da wahalhalu. Sai na ce alayki mithlu alladhi sallaiti, Allah ya baki misalin abin da kika roƙa mini, addu'ar da kika min ke ma Allah ya baki misalin haka. Faghtamidi nauman ko ainan, ki bacci mai daɗi ko idan ki ya ji daɗi yayi sanyi, domin mutumin, wato shi mahaifin nata kenan, yake cewa domin mutumin yana da wajen kwanciya wanda yake lafiyayye, yana da masauki mai kyau. Almuhim, kar ta zaci in ya wannan tafiyar zai sha wahala. Abin da yake da munasaba da ma'anar as-sala a nan, cewarsa alayki mithlu alladhi sallaiti, irin addu'ar da kika mini yana kina kin samu haka. Kalmar addu'a takan zo kuma ma da ma'anar ar-rahama, kamar yadda ya tabbata an kawo manzon Allah sadaka, ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa, ai Allahumma arhamhum. Kaga a nan as-sala bi ma'ana ar-rahma, rahama kenan. To saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Wannan ma'anar as-sala a lugha kenan, amma a shari'a ibada ce da take kunce shida harfa, wato ibadatun ce zatu aqwalin wa af'alin makhsusa al-muftataha bit takbir wal maktuba bit taslim. Wato kan ibada ce da take kunshe da zikirai na harafi na harshe, wato zikirai abin da shafi tasbihi da sauransu, da kuma ayyuka na gabbai. Ana fara ta da Allahu akbar, ana rufe ta da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cewar sa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, iqamatu sala shine yin ta akan lokacinta, ka zo da rukunanta da sharuɗanta da wajibatuha da yin ta akan lokacinta. Wanda bai sallah akan lokaci ba a cewa aqama sala. Shi yasa Allah bai ce alladhina yusalluna ba, domin da an ce alladhina yusalluna, kowane lokaci in kai ko yaya kai ka shiga cikin wannan yaban. Da mai kotan kurciya, wato ciccikin kurciya, mutum ya riƙa sallah cikin gaggawa ya gama, da wanda ya a tsanake, da wanda yake sallah akan lokaci, da wanda baya yi, gaba ɗaya sai su shiga cikin alladhina yusalluna. Amma tunda aka ce yuqimuna salata, to mai kotan kurciya ya fita daga ciki, wanda baya yi akan lokaci ya fita daga ciki, wanda baya yin ta yanda aka sa shi ya fita daga ciki. Ai alladhina yuqimuna salata ai yu'adduna haqqaha, shine bi ma'ana aqamuha, sun ba da ita, sun ba ta haƙuƙuwanta, shine ma'anar sun tsaye da sallah din. Sabanin abin da su yan Kala Kato suke cewa wai yuqimuna salata ana nufin a daina sallah.
Sun tsaida yi an daina. Kaga wannan jahiltar lugha ne. Ba a ce yuqifuna salata ba, aka ce yuqimuna. Akwai bambanci tsakanin aqama da auqafa. Auqafa shay'a shine ya dakatar da abin daga ci gaba, shi kuma aqamahu ya tabbatar da abin ya zama ya wanzu. To wannan jahilcin shine yake damun su. Lugha ma ba su tsaya sun fahimta ba, amma kuma a haka suke so su riƙa haiwa alqur'ani da ka ba tare da sun koma ga maganganun magabata ba. In ka kawo musu fassara aya, ka ce sahabi wani Ibnu Abbas ya ce ma'anarta kaza ne, sai su ce Kala Kato kenan, ƙato ya ce. Su ai maganar yadda fahimtar su take kawai haka za su fahimci alkur'ani. Kaga ƙarshen asara kenan. Yaya wanda bai gama fahimtar larabci ba zai zo ya ce ba zai karɓi fassarar sahabban manzon Allah ba? Sannan mu sani fassarar Qur'ani da doron larabci shi kansa halaka ne. A ce iya luga ka sani, ka ce da larabci zaka fassara Qur'ani. Inda sanin larabci kaɗai ya isa shi ma'anar tafsiri, to da ba a rubuta tafsiran da kake gani. Duk waɗannan tafasir da kake ji Larabawa ne suka rubuta, kuma masu ɗauka su karanta galibi Larabawa ne. Kaga kenan Qur'ani yana kunshe da wasu wato ɓoyoyi, wato khabayal ma'ani, wato al-ma'anil khabiyya khafiya, wasu ma'anoni ɓoyayyu suna buƙatar tawdihi da tahlili wanda ba a fahimta su sai an koma zuwa ga malamai. Saboda haka mu kula da wannan. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suke ciyarwa. Kaga cewar sa wa mimma razaqnahum, min din tab'idiyya ce, ma razaqnahum ma mausuliya, yunfiquna jawabi ne na ita wannan ma din, ai wa min allazi razaqnahum hum yunfiquna, wato suna ciyarwa daga abin da mu muka azurta su. To saboda haka idan muka duba wannan za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ishara da cewa idan za a ciyar, za a ciyar da wani sashe da na dukiya ba gaba ɗaya ba. Don haka baya daga cikin sunna ka ɗauke dukiyarka gaba ɗaya ka ciyar. Za ka ba da gwargwadon abin da za ka iya ne, ka bar wa iyalinka abin da suke buƙata. To a nan gurin Allah ya ambaci al-infaq, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su masu ciyarwa ne. Al-infaq na nufin kashe dukiya, ba wai dole sai abinci ba. Anfaqa fulanu lil mala ai afadahu, abadahu, ya halakar da wannan dukiya. Wa afnahu, mutum ya tafiyar da wannan dukiya, kamar da Allah ya ce ma inda kum yanfadu wa ma inda Allah ba, abin da ke gurin ku yana karewa, abin da ke wajen Allah ke wanzuwa. Kaga a nan yunfiquna suna ciyar da dukiya, ya hada da abinci, ya hada da sutura, ya hada da su fidda kuɗi su ba da domin taimakon miskinai. Ba wai al-infaq kamar da wasu suke zato ana nufin ci na abinci ba. Ciyarwa shine ka kashe dukiyarka domin ka amfanar da waninka. To Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su yunfiquna masu ciyarwa ne. Wannan ya hada da zakka ta wajibi, ya hada da zakka ta farilla, ta wajibi, ya hada da zakka ta mustahabbi. Allah ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, su ne waɗanda suke imani bima unzila ilayka, da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar gabaninka. Yace wa bil akhirati hum yuqinun, waɗannan kuma game da lahira hum su din yuqinuna masu yaqini ne, ma'ana sun gama sakankancewa da lahira, sun hada tsakanin aiki na ƙwarai da aqida. Ubangiji ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan shiriya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan suna daga ciki su ne masu rabauta. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu ainihin rabauta. Idan muka duba waɗannan ayoyi guda huɗu, za mu ga ayoyi tun da kan alif lamim zuwa inda muka karanta ayoyi biyar ne. To in ka ɗauko a siffofin da Allah ya ambata a ciki, za mu ga Allah ya ce a hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, siffa ce mai zaman kanta. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wasu siffofin ne na daban. To a nan ne malaman tafsiri suka saba, suka tafka muhawara ƙarƙashin waɗannan mutanen ɗaya ne ko kuma mutane ne daban-daban. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa adafu sifat ne akai, domin in muka duba za mu ga alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, cewa sa walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ai duk suna cikin rukuni na imani. Domin ko ka yarda da kana tsaye da sallah, kana zakka, kana ciyarwa, to amma kuma sai ka yi imani da abin da aka saukawa da Annabi Muhammad, ka gani, sannan sai ka yi imani da ranar lahira. To da wannan ne suka ce adafu sifat ne. Wannan sifofin sun shafi muminai daga cikin Larabawa, ahlul kitabi, da ma dukkan wani dai mai imani. Haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗi. Yayin da wasu malaman suka ce a'a, walladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wannan muminai na Larabawa ake nufi.
Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wannan kuma mu'minan cikin Ahlul kitabi ake nufi, wanda sun yi imani da littattafansu kuma sun yi imani da Alqur'ani mai girma. Amma magana da tafi ƙarfi shine abin da muka ambata, gaba ɗaya siffofin babu wata sifa da take wadatuwa daga ɗayar. Rukunai ne na imani, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim a hadithin Jibril da ya ce: "Fa akhbirni anil iman." Sai ce: "An tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi." Sanda ya tambaye shi kan musulunci, ya ce: An tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka, ila akhir al hadith. Al muhim, hadithin ya haɗe mana rukunai na musulunci da rukunai na imani. To shine aka ambata a cikin wannan ayar. Mutum ba zai taɓa zama mumini ba sai da su. Wannan shine takaitaccen abin da ya zo mana na tafsiri a yau. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 6, innal ladina kafaru sawa'un alaihim. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.